Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa shugabanmu Annabi Muhammad ɗan saƙonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa da duk wanda suka bi tafarkinsa. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmai, ɗaya daga cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira da Nu'umanu ɗan Bashir ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana buga mana wani misali da yake iya kasancewa a kowace irin gaba a rayuwa, kuma yake iya shiga sassa masu faɗin gaske. Nu'manu ɗan Bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta masa mutane guda biyu, ɗaya mai tsayuwa akan dokar Allah Maɗaukakin Sarki, iyakar da aka shata babu tsallakawa. Na biyu, wadda shi kuma yana iya aukawa dokar, kiyayewa ba damuwarsa ba ne. Sai ba misali da waɗannan guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana kamanceceni yadda za mu gane, sai ce kamar mutane ne a cikin jirgin ruwa. In an ce jirgin ruwa, ma'anarsa daban da kwale-kwale. Kwale-kwale ne ake zama kawai a sama, amma jirgi in ya kai jirgi za ka iya samun hawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk a cikin ruwa ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan suna sama, saman jirgi, wa'annan suna ƙasa. Yadda suke a ƙasa suna yanda ruwa yake. Wayanda suke ƙasa, duk lokacin da suka buƙaci ruwan da za su sha, sai sun fito sun biyo ta yanda wadda suke sama suke zaune, sannan su iya zagowa ruwan da za su sha a cikin kogi. Allah ya haɗa su zamantakewa a ware ɗaya, amma dole ɗaya sai ya amfana da ɗaya, ɗaya sai ya shiga cikin rayuwar guda ɗaya, da haka suna da maslaha guda ɗaya a tattare da su. Wa'yanda suke ƙasa, in sun yi tunanin mun matsa wa na sama, bari mu fasa ƙasan jirgi kawai mu ebi ruwa kai tsaye ba tare da mun shiga rayuwar wa'yannan ba, yayin da aka ɓula, ruwa zai cika cikin ƙasan jirgi, na ƙasa za su halaka, na sama ma za su halaka a sanadiyyar tunanin wa'yannan, saboda suna tunanin suna da ‘yanci iri guda ɗaya, mallakarsu ne. Da haka akwai abin da kuna tarayya ko kana da mallaka, baka da cikakken ‘yanci, saboda akwai maslahar da ake dubawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suke saman jirgi, in an ɓula kai tsaye, ba nasu aka ɓula ba, amma ɓulawar za ta jawo a halaka gaba ɗaya. Ya ce idan suka bar wa'annan na ƙasa da tunanin cewa mallakarsu ne, bari su yi abin da suke so, za su halaka, kuma za su halaka gabaki ɗaya. In sun riƙe hannunsu sun hana su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sun jawo za su tsira, su na ƙasan su ma da suka hana za su tsira, za a taru a tsira gabaki ɗaya. Ya ƴan uwa musulmai, idan muka lura, wannan hadisin na Nu'man yana nuna mana rayuwa kai tsaye ɗan adam ba shi da ‘yancin abin da ya ga dama sai abin da zai zama maslaha zuwa ga al'umma. In kowa zai abin da ya ga dama, al'umma ba za ma ta rayu ba. Kuma ko dabba kake kalla irin a talabijin, akwai gabar da za ka ga dabba ta yi rashin ladabi, ta yi ba daidai ba, na gaba da ita ya tsawatar mata, ya mata hukunci, kuma ta karɓi wannan hukuncin, balle ɗan adam da kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi hankali. Da haka, ya ‘yan uwa musulmai, mu gane rayuwar al'ummarmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara mu a wuri guda ɗaya, to tamkar irin wannan ginin ne da wani ya sokari wani, ɗaya sokari ɗaya, Sannan ya ƙarfafi juna, sannan ginin ya zauna yanda yake shekara da shekaru. Da haka wajibi ne duk lokacin da wani ɓangare aka ga kuskure a tare da shi, to wajibi ne a tsawatar, kuma wajibi ne a yi wa juna nasiha, a faɗa wa juna gaskiya, musamman wanda yake na ƙasa bai haifi kansa ba, haifansa aka yana da na gaba da shi, wajibi ne su zama masu jin maganar abin da magabatansu suke faɗa. Bahaushe da yake kalmominsa na Hausa, wadda in ka bibi kalmomin zaka ga al'ummarmu da suka samu tarbiya a baya, suka yi karatun addini, suka zauna a ƙarƙashin dattawa, duk abin da ake kawowa in ka duba sai ga zaka samo asalinsa kaso mai tsoka daga nassi, in ma ayar Qur'ani, in ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma ɗaya daga cikin maganganun magabata. Da ya ce abin da babba ya hango, ƙarami ko ya hau bishiyar dabino bai isa ya gano ba. To amma yanzu ƙaramin tunda ya sa data ya hau waya zai iya leƙowa anguwanni da garuruwan da babba ba zai gano ba. Wannan wani abu ne daban, amma har abada abin da babba ya gano yaro bai isa ya gano shi ba. Da haka ya ƴan uwa mu sani, duk lokacin da wani abu ya taso na yin abin da aka ga dama, ko na karya doka, ko na ra'ayin da bai zama maslaha a cikin al'umma ba, yi wa juna nasiha, riƙe hannun juna ga barin ɓarna, shi zai kawo rayuwa ta kyautata, zai wanzar da alkhairi a tsakankanin mutane. Allah madaukakin sarki a littafinsa mai tsarki yana faɗa mana cewa su muminai maza da muminai mata, Allah ya ce to sashinsu majibinta sashi ne, yani ɗaya ba zai iya rayuwa ba da ɗaya ba, kuma ɗaya ba zai iya rayuwa ta tafi daidai ba sai ɗaya ya shiga rayuwar ɗaya. Da haka sai an ƙarfafi juna akan alkhairi. Shi yasa Allah ya ce babu wata haɗuwa ko wani taro ko wani tattaunawa wadda zai zama akwai alheri a cikinsa illa wanda ya umarni da sadaka ko ya umarni da kyakkyawan aiki. Iya wannan haɗuwar ita ce mai alkhairi. Amma duk haɗuwar duniya da za a tattauna ba sadaka ba, ba umarni da alkhairi ba, sai dai umarni da saɓanin alkhairi, Allah a littafinsa mai tsarki ya tabbatar mana wannan haɗuwar sharri ce, babu alheri a cikinta. Allah ya ce mana to su muminai inda akwai imanin, mahama qalla minhu aw kathur, ya ce to suna yi wa juna umarni da kyakkyawa, ya'muruna bil ma'ruf, suna yi wa juna umarni da kyakkyawa. An dake ka, yi haƙuri; an zalunce ka, yi haƙuri; an wawushe ma, yi haƙuri; an wawantar da kai, yi haƙuri. Ya'muruna bil ma'ruf, iya abin da mumini yake yi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji yana gani da sahabbai aka fidda su saboda zalunci daga cikin garin Makka. Abu Salama, mijin matan nan da ta shahara ake ce da ita Ummu Salama, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe aure ta. Kun san dai baya da za ka kawai Allah ya kaddari annabi ya auri matar da take je ka nayika, Allah ba zai wannan ba sai tana da wata daraja. Abu Salama baƙo ne ya zo Makka ya zauna, ya kasuwanci, ya samu kuɗi, ya zo Makka ba shi da ranyo, ya zama ɗaya daga cikin attajiran da suke da jari a Makka. Ya auri ƴar cikin garin Makka, Ummu Salama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, Abu Salama ya zo zai yi hijira da matarsa da ɗansa. ‘Yan uwanta suka ce, zauke ba za ki bi shi ba, in ya lalace ba shi da mai masa faɗa, mu mun isa da ki. Kuma kai ma ba za ka tafi Madina da dukiyarmu ba, ai ba ka da fucika ka zo, bar mana dukiyarmu ka tafi abinka. Ya ce ga dukiyarku an bar muku, imani kuma mun yi, mun tafi sallah Madina. Irin wannan shi aka yi ta yi A Makka suka yi haƙuri. Da aka tafi Madina, Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarki ya zo Makka da jama'arsa, ya yi aikin umara, an gama aiki an juya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargado rinduna, aka tafo Makka za a zo a yi umara. Amma ƙa'ida za mu ga al'adarmu, kamar yadda tabbatar mana addini yana cikin al'adunmu. A ƙa'ida in ka zo gari ba za ka ware ƙafa ba sai an nemi izini a wurin mai gari. Wannan addini ne ɗauko asali. Da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wurin Abu Sufyan, ga mu nan mun zo, ba mu zo faɗa ba, ba mu zo yaƙi ba, mun zo mu yi umara, mu ziyarci ɗakin Allah Maɗaukakin sarki mu koma. Aka hana su shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane je kai? Ce a'a, ka san tsakanina da su an yi artabu. Wane je kai? Ce tsakanina da su an yi ja'in ja. Ka ce Sayyidina Usman bin Affan, kai ka je, kana da ƴan uwan da ba za su bari a taɓa ka ba. Sayyidina Usman ya tafi. Munafukai kullun suna cikin al'umma. Aka faɗi magana, aka tsara, aka tukuikuya ta, aka mulmula ta zama kaman gaskiya. Aka zo aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an kashe Sayyidina Usman. Kuma sai da zuciya ta kama, saboda munafiki ya wuce yanda kake zato. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda bai san gaibu ba, yana cikin gabban da suke tabbatar ma ma'aikin sallallahu alaihi wasallam bai san abin da yake ɓoye ba, gaibu iya ta Allah ce. Anan shine aka zo aka hada gindin magarya ta shajara, aka zo aka yi mubaya'a, kowa ya alƙawarin zai mutu inda an taɓa Sayyidina Usman. Daga baya ta bayyana ba kashe Sayyidina Usman ba. Su dai sun ce ya zauna shi ya umararsa, ya yi ibadar sai juya ya tafi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'arsa ba za su shigo ba. Sai Sayyidina Usman ya ce ba zai yiwu ba, ba abin da aka aiko shi ba kenan. Shine irin yau in ka tura wakilin naka aje a daidaita shi, in an sallame shi ya dawo sai ya zo ya kama dannanka. Wannan tsofan tsari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo mar wakilai, wakili daga Makka, a zo a zauna a tattauna akan sulhu. Sharuɗan da ake kawowa sharuɗa ne da manzala sallallahu alaihi wasallam ba zai karɓa ba. Wakilin ba a daidaita bai koma, ba a daidaita bai koma, ana ta canjawa. Can sai aka turo wakili mai suna Sahalu. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nesa ya hango Sahalu ya ce haza Sahalun sahalallahu bihi. Ma'ana Sahal sauƙi sunansa kenan, shi yasa ba a so ka sa ɗanka suna mummuna. Yana so suna ya zama yana da ma'ana, in sunan zai tasiri a tattare da shi zai zama alkhairi. Annabi ya ce ga sauƙi can yana zuwa, Allah ya sauƙaƙe wannan sulhun a sanadiyyar zuwansa. Sahal ya zo aka tattauna aka amince. Amma a cikin amincewar rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita zai iya shiga Makka ya musu kamun kazar kuku kuma ya biya buƙatarsa ya halaka su. Amma sai aka ce ba za ka shiga Makka a bana ba sai shekara mai zuwa, sai baɗi. Ya ce na yadda. Yana da ƙarfin, yana da damar, ya ce ya yadda. Ashe musulmi yana da tarbiya, ashe musulmi ba ɗan tawaye a shugabansa ba ne. Aka ce kuma in waninmu ya musulunta a cikin kafiran Makka a yanzu wani ya musulunta ya dawo wurinka, ba za mu bar shi ba, za ka dawo mana da shi mu koma da shi Makka. Annabi ya ce ya yadda. In kai kuma naka ya ridda ya koma wurinmu ba za mu baka shi ba. Annabi ya ce na yadda. Ka gane rashin adalci. Shi nasa in ya koma ba za a dawo da shi ba, nasu in ya zo za a mayar da shi. Aka zuba wa'annan sharuɗan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Sahabbai ransu ya ɓaci, sun samu damuwa saboda yaya ga Makka ruwa-ruwa mayi-mayi a hana su shiganta, amma manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a shiga ba saboda bin shugabanci.
Da ɗa'a da biyayya a na gaba, kuma ba su karya dokar ba. Annabin tsira ya ce kowa ya je yanka abin yankansa, hadayarsa, kowa ya je ya aski. Amma an yi tsago-tsago. Ya shiga wurin ɗaya daga cikin iyalansa ya ce mutane sun za su halaka. Me ya faru? An ce su yi aski ba su yi ba, an ce su yanka abin yanka ba su yi ba. Ta ce ya Rasulallah, je ka fara yin aski, ka je ka fara yanka abin yankanka. Mai ruwaya ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi aski, sai ga kowa ya kama kan ɗan uwansa yana askewa kamar za a aske ya yanke juna kai. Haka suka haƙura da zaluncin da aka musu a Makka suka juya. Da shekara ta zagayo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da al'umma ninkin baninki akan wanda ya zo da ita a shekarar da aka hana shi shiga. Yau Makka ta waye jama'a? Faɗa ne yasa mutu aka mallake ta? Tawaye ne yasa aka mallake ta? Ƙin ji ne yasa aka mallake ta? Tunanin yaran da ba su nune ba yasa aka mallake ta? Da haka al'umma ya kamata mu gane mu musulmai ne, muna da tsari, ƙasar mu tana da tsari, ƙasar ma kanta abun kunya yanzu ko a iya masallacin nan, wallahi da ƙyar adadin cikin masallacin nan zaka samu mutum 10 da ya karanta constitution na Najeriya. Amma an karantar da kai tun shi'a a farko an cusa ma a rai cewa ɗagutu ne, kuma ka yarda da ɗagutun. Amma ba manta ba, a hawan shugaba Muhammadu Buhari, abokan zamanmu da aka ɗauko littafin sai a ga kalmar alƙabi ƙabi a cikinta ya fito sau 10 nawa ne, sai aka ce ba kalmar pasto a ciki, amma akwai suna alƙali sau kaza, kamata a goge wannan constitution. Wanda suka zauna suka tsara constitution ɗin a gaɓar farko, dattawa ne da suke da tarbiya da ilimin addini. Abu mai yawan gaske an yi shi ne bisa maslahar ka kai, ba maslahar wani ba. In ka ga maslahar wani ta shigo, kai ne ka bi da baka san addininka ba. Da haka ya ƴan uwa, da haka mu wajibi ne mu zauna a kayin tarbiya ta musulunci. Muminai suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga duk abin da ya zama mummuna. A yau kuma umarnin sai dai ka yi abin da ya daidai da ran mutane, shine wai za ku zauna lafiya. In ka faɗi gaskiya a nan rashin albarkar mara albarka kuma za ta fito. Allah ya ce to, a siffa ta mumini suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna baƙar biyayya ga Allah da manzansa. Bin Allah da manzansa akwai bin shugabanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta hadisi a nan ba da jimawa ba da ya ce a ƙarshen zamani za a yi shugabanni masu fifita kawunansu akan talakawansu. Sabai suka ce musu tawaye, mu musu bore. Annabin tsira ya ce ba za ku musu bore ba. Hakkin da Allah ya ɗora a wuyanku ku talakawa na yin biyayya wajibi ne ku musu biyayya. Naku hakkin da ba su ba ku ban an je lahira kuma Allah zai karɓa muku. Allah ka zama mana da Najeriyar mu lafiya. Allah ƙara Najeriyar mu lafiya da dukkanin maƙotanmu. Allah yanda magabatanmu suka taso suka rayu a cikin ta lafiya ƙalau, Allah mu ma ka zaunar mu lafiya ƙalau, ka dawwamar mana da ita. Allah babu ƙasar da za ta iya ɗaukar mu gudun hijira duk faɗin duniyar nan, wallahi babu ita. Da haka ya Allah muna roƙonka ba don halinmu ba, ba don halin wawayen cikinmu ba, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka yalwata mana arziki. Allah ka shiryar mana da shugabanninmu. Allah ka sa tsoronka a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka shiri talaka in ya zo zaɓe kar ya sake karɓan taliya, ya tsaya ya karɓi zaɓi abin da yake cancanta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna ma akkarna ma asrarna ma alanna ma anta alau bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.